Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 69. Sai ma'aikatan lafiya suka yi dabarar riƙe Safina suka ciro allura a cikin motarsa suka yi mata. A hankali ta sulale idanunta a lumshe. Dadi kuma ya ce su tafi da ita, zai taho ya duba ta daga baya. Suka amsa haɗi da masa sallama. Allah sarki ‘yan uwa. Suna ji suna gani aka sa Safina a mota aka tafi da ita. Lallai kowane ɗan adam farkonsa da ƙarshensa kawai ya sani. Farkonsa haihuwa, ƙarshensa kuma mutuwa. Sai dai babu wanda ya san ƙaddarar da za ta faru a tsakiyar rayuwarsa. Allah ka ba mu jarabawa da za mu iya ci, ka kare mu da mummunar ƙaddara. Cikin wani irin yanayi Daɗi ke duban Momi yana faɗin, "Hajara, karki kuskura, karki kuskura ki shigo min gida. Ba ki da muhalli a gidana. Gidan yari ne kamaci azzaluma irin ki." Cikin kuka Momi ke faɗin, "Wallahi ba yin kaina bane, sharrin zuciya ne. Na shiga uku ni Hajara. Marwan, dan Allah kar ka bari a kulle ni." Daɗi ya ci gaba da faɗin, "Burinki ya cika Hajara, ga aiki nan kin haukatar da ita. Kin cire jinin Mu'azzam a jikinta saboda son zuciya irin naki. Hajara, anya ke ‘yar Adam ce? Hajara, wace irin uwa ce ke? Wace irin uwa ce za ta aikata abin da kika aikata wa Safina?" Kuka Momi take tana girgiza kai. "Don Allah ku yafe mu. Wallahi sharrin zuciya ne da burin ɗaukar fansa. Fansar duk abubuwan da Mu'azzam ya min. Fansar ƙuntata mana ni da Safina da ya. Da a ce na san abin da na aikata sai koma kan Safina ne, da ban aikata ba. Don Allah ku yafe min." "Ki daina wannan wasan kwaikwayon." Sai ka ji muryar Mu'azzam daga bayansa yana faɗin haka. Momi ta kaikaito da kyar tana dubansa. Sosai ya tsare ta da rikitattun idanun na nasa masu firgita mai laifi. Dadi ya dubi Kiki ya ce ta shiga ciki. Ya kuma duban Musaddiq. Zai sallame shi, Mu'azzam ya ce, "No Daɗi, Musaddiq zai tsaya a nan domin ya zama shaida akan abin da zan tambayi Momi yanzu." Dadi ya kuma duban Musaddiq da mamaki, sai kuma ya dubi Mu'azzam ɗin. Ga Momi da ke duke a wajen tana hawaye. Mu'azzam ya gyara tsayuwarsa cikin wata irin murya mai tsananin gizo da dukan zuciya yake furta, "Ki faɗa min gaskiya Momi. Me yasa kika zaɓi ki cutar da mahaifiyata?" Zuciyar Daɗi ta yi wani irin yankewa, ya dubi Mu'azzam sai kuma ya dubi Momi. Ya girgiza kansa kaɗan ya ce, "Me ke faruwa ne?" Mu'azzam ya kuma jefo Momi tambayar. "Ki amsa min Momi, me mahaifiyata ta miki kika zaɓi ki salwantar da rayuwarta?" Wannan karan bugun zuciyar Daɗi ta ƙaru, ya dubi Mu'azzam yana girgiza kai, sai kuma ya dubi Momi da kanta ke duƙe tana hawaye. Musaddiq ma duƙar da kansa yana hawaye. Daɗi ya kuma duban Momi ya ce, "Hajara, me Mu'azzam yake faɗi? Shin ki cutar da Nuratu ne?" Cikin kuka Momi ke girgiza kai ba tare da ta iya furta ko da kalma ba. Jijiyoyin goshinsa da na wuyansa suka fito sosai sanda yake furta, "Daɗi, matarka ta ɗauko mahaifiyata ‘'yan Rufa'ida a matsayin majinyaciya. Wannan matar taka Daɗi tana son ta raba tsakaninka da mahaifiyata ne. Wannan matar taka Daɗi ita ce ta fitar da mahaifiyata daga cikin gidan nan domin ta fice mata daga gida da kuma rayuwar mijinta gaba ɗaya." Ya ci gaba da jinjina kai, hawaye mai zafi na gangaro masa daga idonsa ɗaya. Wannan karan cikin sanyin murya yake ci gaba da faɗin, "Duk tsawon shekarun nan Daɗi, Momi ba ta ƙaunar mahaifiyata. Ba ta ƙaunar zamanta a gidan nan." Ya ci gaba da duban Momi yana furta, "Me yasa zaki haka Momi? Ta yaya zaki aikata wa mahaifiyata haka? Ban yi niyyar ɗaukar mataki akan cire cikin Safina da kika yi akan idona ba. Amma ki sani, akan mahaifiyata ba na sassauci kuma ba na rangwame." Wani hawaye kuma gangaro masa. Jiri ne ya kusan kai Daɗi ƙasa, ya ji numfashinsa na ƙoƙarin ɗaukewa. Ya ci gaba da girgiza kai yana duban Momi. "Hajara, Hajara, Hajara, da gaske ne? Kin cutar da Nuratu? Hajara, ki mun magana." Ya ƙarashe jikinsa na wani irin rawa, hawaye suka gangaro masa. Wannan karan Musaddiq ne ya ƙaraso da sauri yana hawaye, ya duka a gaban Daɗi da ke nufo Momi ya kare mahaifiyarsa, yana faɗin, "Dan Allah ku yafe wa mahaifiyata. ‘Yar Adam ce mai kuskure." Wani irin kallo Daɗi yake wa Musaddiq. Wani irin yanayi ne da za su ce ba su taɓa ganin Daɗi a ciki ba. Ya sa hannayensa ya finciko Musaddiq ya watsar da shi gefe, ya ci gaba da taka zuwa gaban Momi. "Hajara, ki amsa min tambayata. Shin ki cutar da Nuratu?" Yanda yake magana dole ya baka tsoro, ga numfashinsa da ke sama-sama, yana fita da ƙyar, asmarsa na ƙoƙarin tashi. Da sauri Mu'azzam ya tallafo shi ganin yana neman kaiwa ƙasa. Ya juyo ya dubi securities ɗin da ke wajen ya ce su tare ƙofa kar Momi ta fita. Tare da Musaddiq suka tallafi Daɗi suka shigar da shi falo, iska na ƙoƙarin kasa masa. Sai riƙe ƙirjinsa da ke faman zafi yake, yana fitar da numfashi da ƙyar. Mu'azzam na masa fifita da hannunsa yake faɗin, "Kai ƙoƙari ka samu nutsuwa Daɗi, zauna da kyau." Musaddiq kuma ya sama a guje ya ɗauko inhalersa ya saka masa a baki. Daɗi ya shaƙa da ƙyar yana mai sakin numfashi a hankali. Su duka biyun sai sannu suke masa. "Ina Hajara? Ina take?" Tambayar da yake musu kenan. Musaddiq ya ce, "Daɗi, don Allah ka kwantar da hankalinka tukunna."
Dadi sai girgiza kai yake yana ƙoƙarin miƙewa. Ina son magana da mamanka, Musaddiq. Ina so in mata tambayar me yasa za ta cutar da Nuratu irin haka. Ta yaya Hajara za ta aikata abu irin haka? Tsawon shekaru 15 tana kula da Nuratu? Ta yaya za a ce ta aikata mata haka? Musaddiq sun kuya da kansa yana hawaye. Dadi, fansa take so ta ɗauka akan abubuwan da Mu'azzam ya mata. Amma ba muguwa bace kamar yadda kake tunani. Dadi ya ɗago da niyyar magana, sai ya ga babu Mu'azzam a wajen. Ya miƙe sosai yana tambayar Musaddiq ina Mu'azzam. Sai a sannan shi ma Musaddiq ɗin ya waigo, yana duban ɓangaren da Mu'azzam ɗin ke tsaye, amma baya cikin falon. A tare suka fito harabar gidan suna neman Mu'azzam. Sai dai san ba su ga Mu'azzam ba balle Momi. Musaddiq ya ƙarasa da sauri yana tambayar securities. Nan suka sanar da su sun bar Momi da Mu'azzam a rumfar adana motoci, amma ba su ga inda suka nufa ba. Sun tabbata dai suna cikin gidan, ba su fita ba. Musaddiq ya girgiza kai yana furzar da huci. Ya san wane ne Mu'azzam, tsab zai iya titsiye Momi da tambayoyi har sai ya ji gaskiyar komai. Kuma hakan ne, a cikin ɗan madaidaicin sto ɗin da ke harabar gidan, Mu'azzam ya titsiye Momi. Momi sai kuka take tana girgiza kai tana faɗin ita wallahi bata aikata wani abin cutarwa ga Nuratu ba. Ta ci gaba da faɗin, Mu'azzam, wani dalili nake da shi na cutar da mahaifiyarka bayan na kwashe shekaru ina jinyata? Mu'azzam, ka yarda da ni, ‘'yar uwa na ɗauki Nuratu. Ya ci gaba da jinjina kai yana faɗin, ke ce kike da babban dalilin cutar da mahaifiyata, Momi. Da haka ki gaya min, me kika aikata wa mahaifiyata? Cikin kuka take faɗin, Mu'azzam, mahaifiyarka hatsari tai, ba ni na cutar da ita ba, kai ka san da hakan. Ya kuma katse ta da faɗin, na san wannan, amma bayan abin da kika yi niyyar mata, na fara zargin ki. Ban yarda idan jinya tsakani da Allah kika mata ba. Momi, ki faɗa min yanzu, me kika aikata wa mahaifiyata? Ya ƙara shi hawaye yana sako masa. Momi ta ɗago ta dubi Mu'azzam da ke tsaye a kanta, hannayensa dafa da belt ɗinsa. Idanunsa tarau babu tsoro sam a cikinsu, kai ka ce a ɗakin bincike yake. Ta kuma tsananta kukanta tana faɗin, ni da Shema'u ne, ni da Shema'u muka tsara ɗauko mahaifiyarka mai magani na bogi. Anti Shema'u? Mu'azzam ya katse ta da murya a hankali wannan karan. Momi ta yi saurin jinjina kai, sannan ta ci gaba da faɗin, Shema'u ce ta ɗauko mai maganin. Ni ko sani mai maganin ma ban yi ba, saboda wannan duk shirin Shema'u ne. Mun tsara haka ne bayan Shema'u ta zuga ni cewa na daina jinyar Nuratu. Wai Nuratu kishiyata ce, kuma na bar ganin Nuratu a nakashe, kamar ba ta da wani amfani. Ita kishiya san ba ta kasawa. Daren da ta samu lafiya raba ni da gidana da mijina za ta yi, duk kuwa da wannan sadaukarwar da na yi mata. Na shafa shekaru masu tsawo ina kula da ita ina mata jinya. Da zarar ta samu lafiya ba za ta ga wannan ƙoƙarin da na yi ba. Za ta kore ni ne ni da ‘'ya'yana. Ita kuma ta zauna tare da mijina. Shi ne shaiɗan ya rinjaye ni na ɗauki wannan shawara ta Shema'u. Ta ci gaba da faɗi cikin rawan murya irin ta wadda ya ci kuka. Wallahi Shema'u ce ta sa ni a wannan hanya, amma ba halina ba ne, Mu'azzam. Mu'azzam ya murmushi irin na rainin hankali. Kafin ya ce, Shema'u ce ta sa kika aikata abin da kika aikata? Momi ta yi saurin jinjina kai alamar eh. Mu'azzam ya jinjina kai, sannan ya ce, haka kawai Shema'u ta saka kika aikata haka? Haka kawai Shema'u ta ji ta zo miki da irin wannan batun? Ashe idan Shema'u ta ce ki ƙona gidanki za ki ƙona. Ko dai Shema'u ce ta baki shawarar ki kashe jikanki da kanki? Gashi kin haukatar da irki a dalilin haka. To gaya min, ta ya Shema'u ta samu wannan fawar a kanki? Ko na ce ta ya kuka yi tarayya wajen ganin kun fitar da mahaifiyata daga cikin gidan nan? Me Shema'u ta buƙata daga wajenki? Ko haka kawai ta ji ta miki wannan sadaukarwar mai girma, duk da ɗimbin haɗarin da ke cikinta? Irin yadda yake tsare masu laifi da tambayoyi haka ya riƙa jefo Momi tambayoyi. Momi ta yi saurin girgiza kai. Wannan karan Mu'azzam duƙaye a gabanta suna fuskantar juna. Momi, faɗa min, menene sauran abin da kike ɓoyewa? Gashi nan ina gani a cikin idanunki, akwai abin da kike ɓoyewa. Faɗa min menene? Momi na hawaye ta ci gaba da faɗin, Shema'u ta sanar da ni akwai aikin da take so na mata ita ma. Ya tsare Momi da ido sosai. Aiki? Wani irin aiki? Momi ta goge hawayenta kafin ta ci gaba da faɗin, ta ce wai akwai wasu takardu na yarjejeniya wadda mahaifinka da kawunka Salman suka yi. Zuciyar Mu'azzam ta ci gaba da bugawa a hankali. Yarjejeniya? Dad ɗina da kawu Salman? Momi ta yi saurin jinjina kai. Kafin ta ci gaba da faɗin, ta ce a cewar kawu Salman, wannan yarjejeniyar mahaifinka ne ya yi cewa ya mallaka a kawunka Salman dukiyarsa gaba ɗaya. Kuma Salman ya sanar da ita wannan takardun na wajen daɗin ku Marwan. Tun bayan da dadinka ya rasu, sai Marwan ya ɗauki waɗannan takardun don ya kare ku da gadon ku daga kawu Salman. Shema'u ta sanar da ni Salman na neman waɗannan takardu, wanda akwai sa hannun mahaifinka a kai. Idan ya mallaki waɗannan takardun shikenan ya mallaki dukiyarka. Wannan dalili ne ya sa Shema'u ta shigo jikina har ta taimake ni. Ta ce idan na samo mata waɗannan takardun ita kuma za ta kawar min da kishiyata daga cikin gidana. A cewar ta burin mijinta kenan ya mallaki waɗannan takardun.
Bibbiyu Mu'azzam yake gani. Kawu Salman, takardun yarjejeniya, me ke faruwa da ahalinsa? Muryar Momi ya jiyo tana faɗin, "Mu'azzam, ka yadda da ni, wallahi sharrin Shema'u ne da Salman. Idanuwansa ya rufe akan dukiya, amma ni da Nuratu lafiya muke zaune kafin Shema'u da Salman su zo min da wannan batu. Wallahi ni ban taɓa nadama irin ta yau ba, bayan halin da na ga Safina ta tsinci kanta a ciki. Ko a haka Allah ya nuna min isharar cutar da Nuratu da na yi yi ta dalilin Shema'u da mijinta Salman." Ko tsayawa sauraron Momi bai ya fice, ganin hanya na haɗe masa. Momi ta nufo ƙofa tana roƙonsa ya buɗe mata, amma ina, ko ta kanta bai bi ba. Nan ya bata cikin sito ɗin mai tsananin duhuwa. Ta koma da baya tana muzurai, sai da ya fita ta kece da wata irin muguwar dariya. Da sannu za ka buɗe ni yaro, dan zunubai na bai kama kafan na ɗan uwan mahaifinka ba. Sai a lokacin Musaddiq da Daɗi da ke neman inda suka shige a cikin gidan suka hango shi yana nufo su. Nan take suka nufo shi. Musaddiq na tambayar, "Ina mahaifiyata, Ma'azam? Me kai wa mahaifiyata? Police station ka kai ta?" Ya so majijjiga kafaɗin Ma'azam yana faɗin, "Ka amsa mun mana. Ma'azam, ina ka kai Momi?" Bincike hannun Musaddiq ya daga kafaɗinsa ba tare da ya ce komai ba. Ya ƙaraso gaban Daɗi cikin wani irin yanayi. "Daɗi, ina takardun yarjejeniya?" Da mamaki Daɗi yake dubansa, sai kuma ya girgiza kai ya ce, "Wace yarjejeniya?" "Yarjejeniyar da mahaifina ya cewa ya mallaka wa kawu Salman dukiyarsa. A ina ka adana wannan takardar?" Yanzu kam Daɗi ya kuma shiga duhu. "Ma'azam, ban san me kake faɗa ba." A hankali Ma'azam ke jinjina kai yana duban Daɗi, sai kuma ya ce, "Daɗi, babu sauran wani sirri, dan Allah. Ka sanar da ni abin da ka sani game da waɗannan takardun." Daɗi ya girgiza kai ya ce, "Me Hajara ta sanar da kai, Ma'azam? Ni ban gane me kake faɗi ba." "Daɗi, ka sanar da ni gaskiya don Allah. Na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen. Shin waɗannan takardun ne suka sa ba ma shan inuwa ɗaya ni da kawu Salman? Shin kawu Salman dukiyar mahaifina da matsayin shi a kamfanin yake farauta? Ka bani amsa kawai, Daɗi." Daga bayansa suka ji Musaddiq na faɗin, "Eh, gaskiya ne, Ma'azam." Yana magana yana huci, dan ya jiyo muryar mahaifiyarsa daga cikin sto tana neman ɗauki inda Ma'azam ya kulle ta. Daɗi da Ma'azam suka jiyo suna duban Musaddiq da ke ci gaba da takowa wajensu. Lokaci guda ya ci gaba da jinjina kai yana hawaye. "Daɗi, ka faɗa mai, ka sanar da shi tattaunawa da na ji kuna yi kai da kawu Salman. Tattaunawa da ka hana na sanarwa Ma'azam." Bugun zuciyar Ma'azam ya ƙaru sanda ya kai kaito yana duban Daɗi da ke hawaye. Musaddiq, wanda shi ma hawayen ya wanke masa fuska, ya ci gaba da jinjina kai yana faɗin, "Ba Momi bace kaɗai. Kai ma ka ɓoye hakan ga Ma'azam." Cikin zubar hawaye Daɗi yake furta, "Ban yi magana ba ne saboda ban ga dalilin da zai sa na sanar da Ma'azam wani abu ba. Na yi shiru ne don na kare ahalina, sannan ban ga amfanin sanar da Ma'azam wani abu ba." Ma'azam ya ƙaraso gaban Daɗi sosai, yana duban sai yake faɗin, "Daɗi, me Musaddiq yake faɗi? Menene abin da ka kasa sanar da ni?" Musaddiq ya tare zancen da faɗin, "Mafarkin kawu Salman shine mahaifinka ya mutu domin ya ɗale mukaminsa a kamfani, sannan ya mallaki komai nasa. A ranar da mahaifinka zai bar duniya, sun yi sa'insa da kawu Salman. Kuma kawu Salman ya sanar da shi sai ya ɗale kujerarsa ta kowane hali." Musaddiq ya ci gaba da jinjina kai yana hawaye. "A wannan ranar mahaifinka ya rasu a ɗakin ƙanƙara, wanda hakan abin zargi ne. A wannan rana aka tsinci gawarsa ya daskare a ɗakin ƙanƙara bayan sun gama wannan sa'insa da mahaifinka. Daɗi ya ɓoye maka wannan labarin ne don kar ya tarwatsa zuciyarka. Ya ɓoye maka haka ne don kar ka binciki ɗan uwansa Salman, sanin cewa kai ɗin jami'in bincike ne. Ya ɓoye maka haka ne don ya kare ahalinmu." Ya ƙarasa magana yana zura hannunsa a cikin aljihun Mu'azzam, ya zaro mukullin sto ɗin. Murya a hankali ya ci gaba da furta, "Idan akwai wanda zaka bincika a nan, to kawunka Salman ne, amma ba mahaifiyata ba." Yana faɗin hakan ya sa kai ya shige. Mu'azzam da ke jin duniyar na juya masa, da kyar ya iya zama akan kujerar da ke gefensa, yana jin kamar gwiwoyinsa sun kwaɓe. Maganganun Musaddiq har ma da na Momi na zarya a cikin kunnuwansa. Jiki a matuƙar sanye Daɗi ya ƙaraso gaban Mu'azzam ɗin, ya janyo kujerar da ke gefen shi ya zauna, haɗi da dafa kafaɗin Mu'azzam ɗin. Sai ka ɗan ɗebi lokaci a haka, kafin Daɗi ya soma faɗin, "Mu'azzam ɗana, na tabbatar kawunka bai kashe mahaifinka ba. Na tabbata Salman ba zai aikata abu makamancin haka ba. Salman zai iya zama mai son abin duniya, amma ba zai kai shi har ga haka ba. Ba zai je da nisa har haka ba. Na san kai ma za ka iya yarda da hakan ko?" Ya ƙarashe hawaye guda ɗaya na gangaro masa. Har yanzu Ma'azam bai iya ɗagowa ya dubi Daɗi ba. "Me yasa ka ɓoye min wannan abun?" Ma'azam ya tambaya murya a hankali. Daɗi ya girgiza kai ya ce, "Menene amfanin sanar da kai sa'in san da ƴan uwana suka yi? Menene amfanin tarwatsa kan ahali? Sanar da kai bai da wani amfani idan har haka na nufin tarwatsewar ahalinmu." Wannan karan hawaye ne ke gangarowa daga idanun Mu'azzam, sanda ya ɗago yana duban Daɗi cikin wani irin yanayi. Ko da hakan yana nufin kawu Salman shi ya kulle mahaifina a ɗakin ƙanƙara? Ko da hakan yana nufin kawu Salman shi ne ya kashe mahaifina?
Ko da hakan yana nufin Kawu Salman shi ya haddasa hatsarin da mami ta tsinci kanta a ciki don ya tabbatar ya kauda duk wani magajin mahaifina? Ko da hakan na nufin Kawu Salman shi ya kashe Ikram don ya tabbatar ya mallaki dukiyar mahaifina? Dadi, ko da hakan na nufin Kawu Salman shine mutumin da nake ta nema, nake ta bincike a kansa? Amsa min, Dadi. Ya ƙarashe cikin wani irin yanayi, kuka na kubce masa. Girgiza kai Dadi yake sanda suka miƙe tsaye su duka biyun. No Mu'azzam, ɗan uwana ba zai taɓa zama mugun iri haka ba. Yana magana yana kuka sosai, hannunsa guda dafa da fuskarsa, baya fatan hakan ya tabbata. Mu'azzam ya ci gaba da jinjina kai yana duban Dadi. Cikin wata irin raunaniyar murya yake furtawa, nake bincike Dadi? Kawuna ko mai laifi? Yayin da ya magana dole ya baka tausayi. Cikin sanyin jiki ya ji kafafuwansa na ƙoƙarin gaza ɗaukarsa. Dukawa ya yi a wajen kan gwiwoyinsa, haɗi da rufe fuskarsa da ta koma jajir da duka tafukan hannayensa. Dadi ma ya duka a wajen yana kuka sosai. A can sto kuwa Musaddiq ne ya buɗe Momi, ta ƙaraso ta rungume shi tana kuka. Musaddiq, ka taimaki mamanka, za ka sake taimako na kamar yadda ka taimake ni a baya. Cikin zafin nama ya ɓamɓare hannun Momi daga riƙon da ta yi masa. Kin kashe ɗan Safina Momi. Kin kashe jikanki. Ta ya za ki aikata abu makamancin haka Momi? Ko kin san kin kashe rayuwar Safina saboda abin da kika aikata? Ta girgiza kai cikin kuka. Shi ma cikin kuka yake furta, Momi ke ‘yar ta'adda ce. Shin kin san da haka? Na yi zaton bayan asirin Anti Shema'u ya toni ke ma za ki nutsi ki tuba. Amma me kika yi? Kin kashe ɗan Safina, sannan kin haukatar da ita. Momi, wace irin uwa ce za ta yi wa ‘yarta haka? Momi dai sai girgiza kai take tana hawaye. Ka yafe min Musaddiq, burin ɗaukan fansa ne. Kin tafi da nisa wannan karan Momi. Ya kamata ki biya abin da kika aikata. Ya sa kai zai fice. Momi na kuka tana ƙoƙarin dakatar da shi. Ganin bai tsaya bai sa Momi faɗin, ba ni kaɗai bace ‘yar ta'adda a nan Musaddiq, har da kai. Jack Musaddiq ya tsaya zuciyarsa na bugawa. Momi ta ci gaba da jinjina kai tana faɗin, ko ka mance ne? Ka mance cewa kai ne kai wa Ikram fyaɗe? Ka yi wa Ikram fyaɗe Musaddiq. Kai ne ka aikata wa ƙanwar Mu'azzam fyaɗe. Ikram ta mutu ne saboda kai Musaddiq. Kai ma mai laifi ne kamar mamanka. Ta ci gaba da takowa wajen shi a hankali tana furta, ko ka mance? Ni ce na batar da duk wata shaida da ka bari a wajen. Hularka da ta faɗi a wajen. Ka tuna Musaddiq? Wannan hular da ya taka wadda ke ɗauke da wasu haruffa. Ta ɗan sassauta murya, sannan ta ci gaba da faɗin, me ma harufan? Wait, bari in tuna. Ta ɗan yi fasali kamar mai nazari, sai kuma ta ce, oh, yauwa, na tuna. Ta jinjina kai tana sake murmushi a hankali, kafin ta ce BAT, bat. Waɗannan harufan su ne a gaban hula. Kai ka aikata wa ƙanwar Mu'azzam fyaɗe Musaddiq. Kai ɗin ma ɗan ta'adda ne kamar ni. Kamar da yadda na zama silar mutuwar ɗan Safina, haka kai ma ka zama silar mutuwar Ikram. Yarinyar da bata nuna maka komai ba face zallar ƙauna. Kai ɗan ta'adda ne Musaddiq. Ta ƙara shi tana buɗe murya. Doka Musaddiq a wajen yana toshe kunnuwansa da ƙarfin gaske, kuka mai zafi yana kubce masa. To, masu saurari, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.